Bismillahirrahmanirrahim. Ba jini na bace. Babi na 5. Daga baya kenan ƙawata, aure kuma sai dai wani, amma wannan ya fi mintuna 30 da ɗauruwa. A firgice Hajiya Zakiya take kallon ƙawar tata. Aure kuma? Aure fa kika ce shi Baffan ne ya yi mana wannan cin mutuncin? Lallai ya taro wa kansa dala ba gammo, don wallahi sai ya yi nadamar abin da ya aikata. Kin ga yanzu dare ya yi babu damar mu fita. Amma gobe da asuba za ki fito mu kama hanya, dole ne mu ladabtar da Baffa. Amma kafin nan zo ki ji. Ta faɗa tare da raɗa mata wani abu a kunne, duk da cewa abin da ta ce ya ɗan sanyaya mata rai amma hakan bai sa ta saki ranta ba, domin ba ƙaramin shammatar ta Baffa ya yi ba, amma ta yi alƙawarin sai ta shayar da shi ruwan mamaki, sai ta sa ya yi nadamar abin da ya aikata mata wallahi. Duk da cewa ranta a jagule yake hakan bai hana ta yi wa kawunan nata sauka ta musamman ba, kuma sai da ta yi ƙorafin auren da aka yi ba tare da an sanar da ita ba. Su ma sun amsa laifinsu sai dai sun ba ta uzurin cewa ba sa so ne su ɗaga mata hankali wai idan abin ya zo lokaci guda zai wuce, ba kamar a faɗa mata ba tun da wuri, abin ya yi ta damunta. Haka dai ta daure ta yi musu karɓa ta musamman har zuwa lokacin da suka wuce. Cikin ƙawayenta babu wanda ya san da maganar auren sai Hajiya Zakiya, don haka da ita kaɗai suka zauna har zuwa bayan sallar magariba. Sanda 'yan kawo amarya suka fara shigowa, Hajiya Zakiya ce ta riƙa tausarta da ƙyar ta samu ta haƙura don da cewa ta yi wallahi sai ta yi musu hauka. Sai sun gane cewa mijin mahaukaciya 'yarsu ta aura. Hajiya Zakiya ta ce haba ƙawata, wai shin duk abin da na faɗa miki tun muna gidana baki ɗauka ba? Na sani da ciwo, amma idan kika daure za ki yi dariya har da shewa. Kin ga yanzu idan kika yi wani abu to duk abin da ya samu 'yarsu to kai tsaye za su ce ke ce, dan za ki aikata. Amma idan kika bi yadda na faɗa miki za ki ga yadda za su ga kima da darajarki. Da ƙyar Hajiya Zakiya ta samu ta lallaɓa Hajiya Sailuba a wannan gaɓar har ta haƙura ta karɓi baƙin amarya yadda ya kamata. Har suka tafi suna yabon kirkinta, ganin yadda ta karɓi amarya cikin farin ciki da walwala. Tare da ita aka raka amarya har ɗakinta, suka tafi suna godiya. Bayan tafiyarsu ne Hajiya Zakiya ta dube ta ta saki shu'umin murmushi ta ce, ba a fara ba ƙawata, sharar fage ake kafin wasan ya fara. Allah ko ƙawata, ai ke ɗin ce ba kya ganewa, ba ki da aiki sai fushi, kuma babu inda wannan zai kai ki sai nadama. Abin ne ya masifar da ɗaga min hankali ƙawata, amma yanzu ya zan yi? Shi nake son ai ki natsu ki fahimta, domin abu ne da za ki ji daɗinsa kuma zai amfane ki ba tare da kowa ya fahimta ba. Kin ga yanzu angon yana hanya, abin da nake so da ke, goben ya kasance kin gama yi musu duk wani aiki har abin kari kafin ki fito. Ki dai fito da wuri, kin san wajen yana da nisa sosai. An gama Aminiya, zan yi yadda kike so insha Allah. Ranar dai ango ya gwangwaje angwancinsa shi da amaryarsa Amina, yayin da Sailuba ta yadda ta ga rana haka ta ga dare, bata ko rintsa ba, tsabar masifaffen kishin da yake cin ranta. Ko da gari ya waye tun bayan da ta idar da sallar asuba bata koma ba, ta zauna ta haɗa musu haɗaɗɗen break wanda rabon da ta girka irinsa har ta manta. Tsaf ta gyara gidan tsaf, a ranta take cewa duk wani abu da zan yi a gidan nan na ban kwana ne, domin nema lokacin hutawa na ya zo. Sanda Baffa suka fito daga ɗakinsa shi da Amina, tuni Sailuba sun yi nisa a hanyarsu ta zuwa wajen shahararren malamin da ya ƙaurin suna a ciki da wajen garin, wanda ake kira da Kowa Naka. Sosai ya ji daɗin yadda ta gyara ko'ina ta yi musu girki, duk da cewa ya ji babu daɗin fitarta a ransa, irin ta yau, da ya kamata a ce ta tsaya ta kula da komai na gidan ko don baƙin da ya san cewa ba za su rasa yi ba a rana irin ta yau ɗin. Bayan gama cin abincinsu babu daɗewa kuwa sai ga yayar Amina, wacce ta kasance ita kaɗai ce 'yar uwarta mace don duka yaran Malam Babba mata biyu ne kawai, sai maza guda 13. Yayin da a ɗakin su Amina ita kaɗai ce mace sai kuma ɗayan ɗakin nan ma guda ɗayar ce Shamsiyya. Matan Malam suna da matuƙar haɗin kai yadda zai wahala a yaransu ma ka bambance na wannan da na wannan. Yini su Anty Shamsiyya suka yi kamar yadda Amina take kiranta, tare da ba ta shawarwari da buga mata misalai akan gidansu, da kuma nuna mata yadda ummanta take bin Nanne mahaifiyar Shamsiyya sau da ƙafa. Duk da kasancewar Nanne wacce ainihin sunanta Zahra'u, irin matan nan ne masu faɗan tsiya. Hakan bai hana ta jin daɗin zama da Mariya ba Umma.
Domin ita mutum ce mai mugun haƙuri, don zan iya cewa duk wani hali na Amina da shiru-shirunta a wajenta ta gado su. Tun bayan da aka kawo ta gidan Malam Babba ta kama yaran nan ta runguma tamkar nata. Da yake tana da matuƙar ilimi, haka take daɗa fahimtar da su duk wani abu da ya gagare su a makaranta. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Malam da Nanna ba. Gaba ɗaya ta sakar wa Mariya ragamar yaran, hatta kayansu ɗakin ta suka koma. Sannan ita ce ta aurar da Shamsiyya, yayin da tun da aka haifi Amina Allah ya jarabce ta da masifar ƙaunar yarinyar, wacce tun tana ƙaramarta take da wannan haƙurin. Abin har tsoro yake ba wa Nanne. Takan ce wa Malam ko dai yarinyar ba ta da lafiya ne. Murmushi yake yi mata a duk lokacin da ta yi masa irin wannan tambayar ya ce, "Zahra'u kenan. Ai kowane bawa da kike gani yana da kalarsa. Ita wannan kalar ta kenan, haƙurinta har ya zarta na uwarta." Baki Nanna takan taɓe ta ce, "Sam ni wallahi hakan bai min daɗi. Wani haƙurin idan ya yi yawa ai cuta ne." Shi ma dariyar yake mata baya ƙara tankawa. Sosai Shamsiyya ta ɗan ɓata kaɗan daga tarihin gidansu da irin ribar da Umman take ci na irin tsantsar haƙurin da Allah ya hore mata. Ba su bar gidan ba sai bayan sallar la'asar, kuma har lokacin Hajiya Sailuba ba ta dawo ba. Tun da Hajiya Zakiya ta fara jan Sailuba wajen malami, ba ta taɓa kai ta waje mai wahala da ban tsoron wajen ba, don haka ta matuƙar wahala, tun kafin ma su kai wajen, domin tafiyar ƙafa ce wacce ko da ta yi rayuwar ƙauye ba ta taɓa yin irin ta ba. Sai dai abin da ya matuƙar ƙayatar da ita shi ne, yadda suna zuwa malamin ya hau zayyano mata dukkan abin da ya kawo su. Sannan shi da kanshi ya fara da cewa, "Kin yi babban kuskure da har kika ƙi yarda ki haihu da mijinki kuma ɗan uwanki Baffa, domin da kin haihu da shi, shi ne samun nasarar rayuwarki. Ni ba na faɗa wa mutum abin da zai kasance ƙarya, don haka nake tabbatar miki da cewa, ita wannan mata za ta haihu ita ce uwar 'ya'yansa, sai dai kuma ke kin riga kin gama da rayuwarki, domin ke da haihuwa har abada, kin gama lalata mahaifarki da ƙwayoyin hana ɗaukar ciki, shekara 15 ba kwana 15 ba ne. Babu ke babu haihuwa, amma za ki mulki mijinki da kishiyarki yadda ranki yake so." Duk inda wani abu mai suna tashin hankali yake Sailuba ta shige shi. Don tun kafin malam ya ƙarasa mata jawabi ta fashe da wani fitinannen kuka, domin wani iko da ƙudura na Ubangiji, a lokacin sai ta ji babu abin da take buƙata sai haihuwar, sai dai ta riga ta gama da rayuwarta tun farko. A tunaninta Baffa da yake ɗan boko me zai yi da tarkacen yara su hana shi sakat. Ranar dai ba ta tsaya amsar saƙon komai a wajen malamin ba, saboda tsantsar tashin hankalin da take ciki. Wujiga-wujiga ta dawo, ba ita ta shigo gidan ba sai bayan sallar isha'i, don lokacin Baffa yana masallaci. Amina tana ɗakinta tana sallah, don haka duk ba su san dawowarta ba. Ta yi kuka, kukan da na sani da nadama mara amfani, domin bakin alƙalami ya riga ya bushe. Sai da ta yi jinya saboda tsabar baƙin ciki tare da cin alwashi iri daban-daban, duk akan abin da ita ta ja wa kanta. Sai bayan kwana 6 suka koma wajen malamin, wanda Sailuba ta ce so take daga mijin har amaryar tasa su zamo a ƙarƙashin ikonsa, sai abin da ta ce za su yi, kuma su kasance suna matuƙar jin tsoronta. Duk abin da ta ba su umarni su yi mata shi jiki na rawa. Sosai malam ya haɗa mata mugun asirin da ta dawo gida ta aiwatar da shi. Cikin ruwan sanyi ta soma azabtar da Amina ba tare da wata tsangwama ba, amma bauta iri-iri, hatta wankin su Sailuba. Sallamar mai wankin tai Amina ce wankin su da guga, girki, shara, wanke-wanke da duk wani aiki na wahala. Tun tana daga zaune za ta ba wa Amina umarni ta kuma babu musu za ta aiwatar. Cima mai kyau, sutura mai kyau da tsada, wani bacci mai kyau, babu abin da ta nema ta rasa a gidan Baffa. Ga kulawar da yake da ita, amma uban aikin da ake jibga mata a siyasance ya sa ta fara wata irin rama, wadda 'yan uwanta suke tunanin ciki ta haɗu da shi mai laulayi, tunda ba su taɓa katarin zuwa sun tarar da ita cikin wannan uban aikin kamar jaka ba. Don boka ya ce mata ta kiyaye, sannan kuma ya tabbatar mata da cewa duk sanda Amina ta samu ciki to aiki ya lalace sai an sabunta. Haka Amina ta ci gaba da bautuwa a hannun Hajiya Sailuba a siyasance, ba tare da ita kanta ta lura da hakan ba, domin hatta abinci tare suke ci, kuma za su yi hira su yi wasa da dariyarsu. Ko da wasa ba ta taɓa nuna wa Amina wani abu ba, duk da kasancewar ba ta ƙaunar ko da buɗar idanuwanta ta ganta a gidan. Bayan wasu 'yan watanni sai ga Amina tana zuba laulayi mai masifar wahala. Hankalin Sailuba kuwa idan ya yi dubu to a tashe yake.
Tun da Amina ta fara zazzaɓi Baffa ya kai ta asibiti, aka tabbatar masa da ciki ne da ita. Ya tsinci kansa da cikin tsantsar farin ciki, ga wata kula ta musamman da yake ba ta, duk da yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen danne farin cikinsa don gudun kada Sailuba ta ji babu daɗi. Tun da ta ji labarin cikin hankalinta ya yi masifar kaɗawa, lallai ta san cewa aiki ya lalace, kamar yadda boka ya faɗa mata. Ga shi Hajiya Zakiya ba sa ƙasar ita da mijinta, ya raka ta ganin likita, zafi ne ya haɗar mata, don dole ta danne damuwarta ta ci gaba da ba wa Amina kulawa ta musamman, wanda ya ɗauke hankalin Baffa a kansu. Ganin ko baya nan ai Sailuba tana nan. Da ƙyar ta samu lambar Hajiya Zakiya cikin tashin hankali ta sanar mata da abin da yake faruwa. Ita ma ba ƙaramin kaɗuwa ta yi ba da jin wannan labari, sai dai ganin irin halin da ƙawar tata ta shiga ya sa ta kwantar mata da hankali. Ta tabbatar mata da nan da ƙarshen wata za su dawo. Haka dai Hajiya Sailuba ta daure ta ci gaba da ba wa Amina kulawa ta musamman, yayin da a ranta take ƙiyasta iya kwanakin da cikin ya rage a jikin Amina. Baffa kuwa ba ƙaramin jin daɗin yadda Sailuba take kula da Amina yake ba, sai ta ƙara wata martaba da kima a idanuwansa. Saboda tsabar iya kisa ko aikin da take azabtar da ita da su ta daina, don a cewarta lokaci guda za ta kwaɓar da ɗan banzan cikin kowa ya huta. Yanzu dai bari ta taya su raino, yadda ko wani abin ya faru babu wanda zai zargi da sa hannunta. Haka suka ci gaba da tattalinta har zuwa sanda Hajiya Zakiya ta dawo, a lokacin har ya shiga wata na uku. Yayin da Baffa kullum cikin take tsantsa da tsantseni yake, shi ma dama can mutum ne mai yawan kyauta. Samun cikin Amina ya sa ya ƙara sosai a kan yadda yake yi. Kwana biyu da dawowarta suka ɗaga wajen boka sosai suka sha mamakin ganin yadda suna zuwa bai saurara daga gare su ba, ya ba su wani ƙullin magani ya ce su san yadda za ta sha shi a shayi ba madara. Ko gama sha ba za ta yi ba cikin zai soma murɗawa. Ina tabbatar miki wannan cikin ba za ya kwana da shi ba a jikinta. Ta ce ranka ya daɗe ina so a yi mata abin da ba za ta ƙara ɗaukar cikinsa ba. Ba zai yiwu ba, domin tun farko na faɗa miki akwai yara a tsakaninsu, kuma dole za ta haife su, sai dai za ki iya yin yadda kika ga dama da su, shi ne kawai abin da na sani. Bayan sun baro wajen boka suna dawowa gida nan ta ninka kulawar da take bata, har zuwa kusan ta sati, tana tunanin yadda za ta aiwatar da shirinta ba tare da wani abu mai kama da zargi ya shiga tsakaninsu ba. Wannan kenan. Yau kam Amina tashi ta yi sam ba ta jin daɗi, sai dai dauriya da ta riƙa yi don kar ta ɗaga hankalin mutanen gidan, ganin yadda suke daidai bakin gwargwadonsu a kanta. Tana zaune a falo saman doguwar kujera, Hajiya Sailuba ta rako ƙawarta Zakiya har inda take. Hajiya Zakiya ta ƙaraso suka gaisa ta yi mata sannu da jiki. Da ido ta yi wa Sailuba alamar kawai ta aiwatar yau. Ko da ta raka ta ta ɗan jima suna tattaunawa da ƙawar tata. Kafin su yi sallama inda ta bar ta nan ta dawo ta same ta. Sai dai saɓanin ɗazu. Yanzu idanuwanta a lumshe suke alamun barci ya fara fusgarta. Wani ƙayataccen murmushi ta saki ta wuce kicin da. So masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah za mu.